Ni fa ki daina duka na idan ba haka ba.
Idan ba haka ba me? Wallahi sai na karera ya kai yanzu yanzun nan. Sai na ɓaɓɓalla ka yanzu yanzun nan.
Kai, talle. Talle. Me kuma taimaka?
Haka ta ce wannan duka na da na ce kuma ko ba ta ce ta dawo nan sai ta rage ni.
Kai shiru, ƙarya kike wallahi, dawo daga nan. Yanzu ke saboda tsabar rashin tausayin ki da rashin tsoron Allah ki ya fito sarari. Haka kurin kika sa yaron nan kika rinka jibga.
To rashin kunya ne.
Ƙarya ki. Ƙarya kike wallahi. Dawo, dawo daga nan. Ya haƙuri kalle. Yaron nan baya da kuka ga ba zai iya tsayawa kan kafarsa ba. Dawo daga nan. Sai dai ba ta tsoro, to bari ki jin gaya miki. Kar ki ga kaman wai iya duka iya nan. Ki tarkace ƴan komotsanki na sake ki saki. Dawo daga nan talle. Dawo daga nan. Ka ga guri za ka kalle. Haka kurin na auro tsiya. Dawo daga nan talle. Sai ta fita ta bar gidan nan. Wallahi. Ki tarkato ƴan kayan ki ki zo ki fita. Na gaya miki na sake ki. Saki uku wallahi. Bari in dafa ruwan ɗumi in daddanna ma. Kai. A'a, Baushe. Lafiya dai Baushe, na ga an sako ka a gaba. Kaman ka aikata wani babban laifi?
Ranka ya daɗe, wannan gayan wai duk gurin kashin garin da ya rasa inda zai je mana kashi sai ya shiga soran gidanmu. Idan banda ba na so na karya doka da tuni na faffasa shi. Kawai dai na samu na danna zuciyata na kawo shi nan gurin, ranka ya daɗe.
A wannan kayi daidai da baka ɗauki doka a hannunka ba. Yanzu kai Baushe tsakaninka da Allah. Tsakaninka da Allah Baushe, saboda tsabar lalata irin taka. A ce gododo da kai ka je ka samu zaure ka tokara musu kashi. Ka kyauta kenan?
To ai ba laifinsa ba ne, wannan yaron shi ne ya haddasa komai. Domin kuwa shi ne ya zuba ungulu a cikin kunun da aka kawo. Baushe ya sha cikinsa ya.
Ai na ce wannan yaron. Ai biki nuna yaron.
Gashi nan a gabanka?
Tallafa kenan fa.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarya kike yi. Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi. Kai, wannan laifi fa da Baushe ya aikata. Ya aikata shi a cikin rashin sani.
Yawwa.
Kai, kan da shi za ka yi kaji. Ina jagwa. Jagwa, wannan laifi da Baushe ya aikata. Ya tokara ma kashi a cikin rashin sani. Kai haƙuri shine kawai mafita. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, haka ne, haka ne.
Eh, kun haƙura ko?
Dan Allah, dan Allah ku yafe mun, kun ji.
To ba komai, tunda mai gari ya yi magana, ya riga ya wuce.
Yau ba ku yi haƙuri.
Amma ina so in tabbatar maka da cewa kar in sake ganin ƙafanka a ƙofar gidanmu.
A'a, wannan kuma ai sai dai in hallaka ni za a yi, amma wallahi ba zan iya haƙuri da ke ba.
Wannan ranka ya daɗe, wannan gayan tun da abin nan ba zai kai na ran na tsolle ka wallahi, ka bar ni na gama da shi a nan gurin mana.
A kai jagwa, kai jagwa, kar ka jagula magana fa. Jagwa, kar ka jagula. Ka yi haƙuri jagwa. Ka yi haƙuri.
Na rantse da Allah idan ka sake na ƙara ganin ka ko da a ƙofar gidanmu ne suna yanke ma ƙafa. Hajiya ku tashi
Jagwa shine kurin jagwa.
Hajiya sai na zo.
Ai ka yi haƙuri shine mafita.
ƙara zuwa.
A ba yaro ko in akwai wanda za ta yi yaɓe.
Kai, sarkin fada ya ba matafi da Allah.
Kuma ta kan ya.
Ya ba matafi, dawo daga nan.